Asirin gwamnatin jihar Plateau ya fara tonuwa. Jama'a, zan yi magana dangane da wannan bawan Allah da ake magana an kama shi. To ƙarya ne.
Aminu J Town ya yi ƙarin bayani ko ya kawo dalilai akan wannan magana da kuka ji ya furta cewa Alex Babi ya bar ƙasan nan ko kuma an sake shi, in ma an kama shi ko kuma ba a ma kama shi ba, an zo an ce an kama shi, inda Aminu J Town ɗin ya bayyana cewa cewar an kama shi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, wanda ya zo da hujja da dalili. Ga bidiyo nan yadda aka ga wannan bawan Allah yana yunƙurin tafiya ƙasan Faransa. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, mu dai iya tsokaci da za mu yi ko sharhi da za mu yi akan wannan takaitaccen saƙo na Malam Aminu J Town shine, shi wannan bawan Allah da aka sake shi, mun sani ko da an riƙe shi da a sake shi, domin ba makaran kansa yake aiki ba. Mu muna zaton ɗan kwangila ne, duk da ba mu da yaƙini, amma muna kyautata zaton wannan ɗan kwangila ne ya ɗauko aiki, kuma alhamdulillahi aikinsa bai cimma gaci ba, domin a daidai wannan gaɓan abin da ya faru na ibtila'i, ire-irensa da shi da masu gidansa ba su da burin da ya wuce a hargitse, a yi crisis, a zub da jini, a yi asaran kayan gwamnati, a yi asaran dukiyoyi, kuma hakan bai samu ba. To mu ƙaddara ba a kama shi ba, ya gudu ne ya tafi ƙasan Faransa, ko babu komai mun kuɓuta daga sharrinsa. Yawace yawace da yake a cikin garin Jos yana da'awar ta'addanci da tashin hankali, an samu sauƙin wannan, kuma burinsa bai cika ba. Saboda haka ba wani abun damuwa ba ne don ya bar ƙasa ko wani abun da ya kama da haka. Sa'an nan game da gwamnati ta faɗi abin da ba haka ba ne, wannan kuskure ne, kuskure ne, kowa ya riga ya sani. Saboda haka ba tare da ɓata wani lokaci ba, zan yi ƙoƙari in sanya mana wato cikakken bidiyon ma Aminu J Town ɗin mu saurara, mu ji irin bayanin da yake yi. Sa'annan akwai wani tsokaci ko wani abu makamancin haka, idan na ji na yi shi daga baya.
Alhamdulillahi, asirin gwamnatin jihar Plateau ya fara tonuwa. Jama'a, zan yi magana dangane da wannan bawan Allah da ake magana an kama shi. To ƙarya ne. Maganar da nake muku cikin sahihin labari, breaking news, wannan bawan Allah a yanzu haka ya gudu, a yau yau ya tafi Faransa. Gashi nan a airport an masa bidiyo. Gwamnan jihar Plateau ya fito ya ce wannan mutumin da kuke magana a social media, gashi nan.
So ku sani, wani matashin da ya threatening a social media yana hannun 'yan sanda yanzu.
Oh, mu dai mun san akan wannan bawan Allah yake magana. Kwatsam sai muka tsinci bidiyon wannan mutumin, an masa bidiyo a airport inda ya je ya hau jirgin Faransa ya tafi. Me za ku ce akan wannan? Idan za ku tashi musulmai, ku tashi, ku haɗa kai, ku ajiye bambancin yare, ku ajiye bambancin kabila. Musulmi dan uwan musulmi ne, haka addinin musulunci ya faɗa. Wayannan mutanen ba za su taɓa ƙaunatan ku ba, ba za su taɓa son ku ba, ba za su taɓa taimakon ku ba har duniya ta ƙare. Wannan ma abin da na faɗa addinin musulunci ne ya faɗa. Gwamna ya ce an kama wannan mutumin. Wannan shine mutumin da muke da zargi akan shi 100% na cewa yana ɗaya daga cikin mutumin da yake tunzura matasan Kiristoci da su je su yi ta'addanci. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin mutumin da muke zargi yana da hannu a wannan abin da ya faru a jihar Filato. Gwamna ya fito ya yi magana ya ce ya kama sa. Yau sai ga bidiyon wannan mutumin a cikin airport inda zai hau jirgi ya gudu Faransa. Amma ana magana a kama su Damfo saboda su ne ba su da galihu, su ne ba su da baki, ba su da uwa a gindin murhu. Uban da bai kama su ba, ubansa ya ci durin uwarsa. Uban da ya kyala su Damfo da suka kwan a gidansa, ubansa ya ci durin uwarsa. Abin da su Damfo suka faɗa, mu ma mun faɗa. In za a kama su, dukan mu a kama mu. Mu musulmai ne kuma addinin musulunci muka sani.
To wannan shine taƙaitaccen bayanin a taƙaice. Sa'annan tsokaci da zan yi akan kalamansa dangane da masu kira ga gwamnati da a kama wani ɗan barkwanci da ake ce masa Mahani ko Dempo. So tsakani da Allah, su kansu waɗanda suke wannan kira, suke wannan da'awa, suke ɗauko tsohon bidiyonsa da ya yi a cikin fushi suke yaɗawa, su ma sun san ƙarya suke yi. Domin wannan bayanan da Dempo ya yi a bidiyo da ta gabata, ko shi da waɗanda suke da wato suka yi ire-iren bidiyonsa, cewa idan an sha ruwa za mu gani, za ku gani, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Abin da za a fara dubawa, ko jami'an tsaro ne ko ma mene ne, shi ne mene ne dalilin da ya sa ya yi wannan magana. Dalili shi ne an yi masa.
Domin waɗannan mutane sun saba karkashe mutanenmu, su tsare mutane ma a moto ba 'yan ƙari ba, sun zo wucewa a karkashe su a gefen garuruwa. To kaga irin wannan zai iya sawa mutum ya irin wannan magana, kuma albadi azlam, wanda ya fara shine azzalumi. Saboda haka muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya ba da zaman lafiya a jihar Filato da ma arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Babu mai ƙaunar tashin hankali, domin za ku yi wa kanku asarar rayuka, asarar dukiyoyi, ku yi ma gwamnati ma asarar dukiyoyinta. Muna fata Allah ya sa mu dace.